Tsakani da Allah, amma gaskiya kullum sai an ba ƙannena kashi har sai an hitan musu da jini. Su wani ma sai an somar da shi nan zaune. Kullum sai an ba su kashi, kullum sai an ba su kashi, sai an ce sai mun kawo kuɗi, abinda sun ka aza mana miliyan 60. Sun ka ce sai mun kawo su, don mu an ce muna da dangantaka da sojoji kuma ɗiyan masu kuɗi ne, don haka miliyan 60 sun ka aza mana. In ba na kai musu kuma.
Sha'anin 'yan bindiga sha'ani ne da ke ci gaba da ci ma al'ummar arewa maso yammacin Najeriya tuwo a ƙwarya. Sha'anin 'yan bindiga sha'ani ne da a kullum suke satan mutane, garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi da wasu jihohi da ke maƙwabtaka da su. Wannan baiwar Allah ta bayyana dalla-dalla irin yadda 'yan bindigar suka sace ƙannenta bayan sun kira ta domin su nemi kuɗin fansa. Ta yi shahada ta je kai masu waɗannan kuɗaɗe, sai dai daga ƙarshe waɗannan 'yan bindiga sun kai amfani da damarsu sun ka ɗauke ta ita ma. A cikin wannan bidiyo za ku ji bayani dalla-dalla daga bakinta akan irin matuƙar azabar da suke gana masu da irin ƙarfin makaman 'yan bindigar da kuma yadda suka kasance a hannunsu. Ga dai cikakkiyar wannan zantawa da muka yi tare da ita.
Sunana Shafa'atu Jafaru. Shafa'atu Jafaru.
Kalli kyamara. Me ya faru da ke?
Yan kidnapping sun ka kama ni.
Garin ya?
Na ta wurin ceto ƙane, na ta an kai kuɗin ƙanina. Na ɗauki mai kabu-kabu. Sai sun ka anshi kuɗi, na kai musu 1,300,000. Sun ka ansa, sai sun ka tafi da ni. Kuma ba su sako man ƙanina ba. Sun ka haɗe ni.
Kwanan ki nawa a hannunsu?
Kwana na 23.
Hannunsu?
Ƙwarai.
Da me suke muku na tuzguna a wurin?
To gaskiya ni dai ba sunan komi in tsakani da Allah, amma gaskiya kullum sai an ba ƙannena kashi har sai an hitan musu da jini. Su wani ma sai an somar da shi nan zaune. Kullum sai an ba su kashi, kullum sai an ba su kashi, sai an ce sai mun kawo kuɗi, abinda sun ka aza mana miliyan 60. Sun ka ce sai mun kawo su, don mu an ce muna da dangantaka da sojoji kuma ɗiyan masu kuɗi ne, don haka miliyan 60 sun ka aza mana. In ba na kai musu kuma wancan ina gida su sun ka ɗaga waya sun ka kira ni sun ka ce in kawo miliyan 1 in anshi ƙanina. To ashe da ma don su kama ni ne.
Suna ba ku abinci, suna barin ku sallah da sauransu?
Muna sallah, gaskiya muna sallah ɗaya muka yi, suna ba mu abinci da sahe da rana. Da rana ba a ba mu, da sahe aka ba mu, da daddare a ba mu. Kuma suna barin mu mu yi sallah inda an ka kama mu.
Su wa ke dafa abinci masu?
Matansu ka daho abinci.
A nan dajin?
Eh, a nan dajin, amma suna kusa gari, ba tare muka wuri guda ba, an gurgusa da su can daban.
Ana shigo musu da abinci ne ko kuma suna zuwa suna sayowa ne cikin gari su dafawa?
Suna zuwa suna shigowa suna sauwa cikin gari suna Buhuhuwa buhuhuwa.
Buhuhuwa.
Sai su shigo da shi nan ciki.
Kuna ganin su da makamai haka na tashi hankali?
Gaskiya akwai makamai ƙwarai da yawa. Don sun gwada mana, akwai wadda sun ka ce mun in kalli wadda ita AK-47, wadda sun ka ce mun ita AK-49, sun ka ce wadda ita an mai jigida, wadda ko mai tasbaha. Ito sun gwada mana waɗanga.
Suna harba su?
Dan da su suka yi mana, sai sun aza mana su ga kai kullum, su ce za su kashe mu in ba a kawo kuɗin mu ba.
To kuna ganin suna shaye-shaye wurin ko wasu abubuwa na yamma?
Gaskiya suna shan wiwi da taban nan kullum, wannan suna shan su gaskiya.
Yanayin rayuwar su wurin, kayan marmari ko cikin daji ne walakance ko cikin gida ne ko ruwa su?
Gaskiya bukkoki ne sun kai su wajajen su inda suke da shinhiɗin su da tabarmin su da komi lahiya lau can da su da iyalinsu. Mu kuma nan muna keɓe wani wuri inda suka ce muna a kurkuku, inda sun ka kawo na a kurkuku. Duk wani wanda an ka kamo nan aka bari ne, ba a barin shi ya tai ko ina.
Ana ruwan sama?
In ana ruwan sama, ni dai gaskiya da an mace suna sa ni cikin bukka.
Su kuma mazan nan aka hikkar da su a laya su sai ruwan sama sun ƙare bisa kansu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.